من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على هادي الأمين المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته واقتفى بهديه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Muna jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai kome da kowa da ya kaddara haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan masallaci namu na Darul Hadith a wannan anguwa na Nasarawo a cikin wannan gari namu na Mubi, a wannan jiha tamu ta Adamawa, ƙasarmu Najeriya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta buƙata. Muna cikin tafsirin Suratul Ma'ida. Mun saya akan aya ta 95. Za mu tashi akan wannan aya insha Allahu ta'ala daga kan aya ta 94, saboda munasabar karatun da abin da yake gaba da kuma darussa da ba mu faɗe su ba a mako da ya gabata. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala kar ya bar mu da iyawarmu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, fassarawa daidai, ji daidai da kuma yin aiki da shi daidai. Alaramma, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kirayi bayinsa mummunai. Allah ya ce: ya ayyuhallazina amanu la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd tanalu. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yana mana bayani dangane da ababe da suka halatta gare mu da kuma ababe da ba su halatta a gare mu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la yabluwannakumullahu bi shay'in, Allah zai jarabe ku da wasu ababe, bi shay'in, da wani abu daga cikin wasu ababe, minas saidi, na nau'ukar dabbobin farauta da kuke farautansu domin ku ci, manya suke ko kananu, tanaluhu aidikum, wadda kuke iya kama su da hannayenku, ba sai kun sa makami kun farauce su da shi ba, wadda kuke iya saka hannu ku kamo su da shi, shine tanaluhu aidikum wa rimahukum, da kuma wasu dabbobin da ba za ku iya kamawa da hannu ba sai kun farauce su da makamanku, ababen harbi kamar mashi ko kibiya ko kuma bindiga ko makamancin haka. Liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Allah ya sanya muku jarabawa a babin abin da kuke farauta dan Allah Tabaraka wa Ta'ala liya'lama, don Allah ya bayyana, man yakhafuhu bil ghaib, waye ne yake tsoronsa a fake. Kai kadai ne a jeji, babu wanda ya san cewa ka farauci wannan dabban. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana sane.
Allah ta'ala ya sa maka doka ya ga lokaci da kake keɓancinka za ka kiyaye dokokinsa ko sai lokaci da kake cikin jama'a. In kana cikin jama'a ne kaɗai kake kiyaye dokar Allah, to wannan ka haɗu da cutar munafurci. Idan ko ya zame a fake kana iya ka kiyaye dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala, to wannan tsoron da kake ji na Allah shi ake kiran shi takawa, kamar yadda muka karanta shi a ayoyin baya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce famani itada ba'da zalik, dukka wanda ya wuce iyaka yayi ta'addanci bayan an saukar da wannan hani din, falahu azabun alimun, yana da azaba mai raɗaɗin gaske. Allah ya sare mu da azabarsa. Sai Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفا الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake kiran bayinsa mummunai. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la taqtulu saida, kar ku yadda ku kashe dabbobin farauta, wa antum hurum, alhali kuna cikin harami. Wa antum hurum, alhali kuna cikin harami. Harami zai iya ɗaukar ma'ana guda ɗayan biyu, in ma ya zame mahal, wato gurare da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta a farauci dabba a guraren, shine Makka da Madina, su ne alhurumu, domin shi yasa ake ce Baitul Haram. To alhurum jam'i ne na alharam, sai ya zamanto wa antum fil baitil haram, kuna cikin wato Baitul Haram Makka, kar ku yadda ku farauci dabba. Yana iya ɗauki kuwa ismul, wato shi fa'ili ɗin, ana ce wa antum hurum, alhali ku nan muhramina, kuna wato ɗauke da haruma tare da ku, kun yi niyya na aikin haji ko aikin umura, to a wannan lokacin kar ku yadda ku farauci dabban farauta. To kaga zai iya ɗaukan wa antum hurum, kuna ɗauke da niyya, wa antum hurum ko kuna cikin Makka ko garin Madina. Mafhum? Saboda haka idan aka ce hurum ana nufin Makka ko Madina, ba a farauta a gujar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Abbas, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a wannan gida, wannan gari na Makka, haramaha Allahu yawma halaka samawati wal ard. Allah ya haramta wannan Makka ayi yaki a ciki tun ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci sammai da kasa. Allah ya haramta ayyaki a cikin garin Makka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'dadu shauquha, ba a sare kaya da yake cikin wannan gari din, ba a kuma girbe itatuwa da suke ciki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya yi shiru, sai Abbas ya ce illal izkhir ya Rasulallah, sai dai izkhir. Annabi ya yi shiru bai amsa ba. Sai Annabi ya sake cewa Allah ya haramta wannan gari din ayyaki a ciki tun ranar da Allah ya halicci sammai da kasa. Ba za a sare itatuwa da ke ciki ba, ba za a farauci dabba da yake ciki ba, sanar kuma ba za a girbe itatuwan ciki ba. Sai Abbas ya ce illal izkhira ya Rasulallah, sai dai izkhir.
Gamba, itacen wato ciyawar gamba da muke rufin ɗakuna da su. Annabi ya yi shiru. A karo na uku Annabi ya sake maimaitawa, Abbas ya sake maimaitawa, sai Annabi a ƙarshen sa ya ce illal izkhira, sai dai izkhir kawai. Allah ya hore muku shi kan ku yanka don ku rufa ɗakunan ku da shi. Mahallu shahid a ciki, ba a farautar wani dabba daga cikin dabbobi, la yusadu saidaha, ba a farautar dabba a cikin wannan gari din. Kana ganin ga dabba yana wucewa, sai dai ka ƙyale shi yayi wucewarsa. Ga itatuwa, ba za ka yanke waɗannan itatuwar ba. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce la taqtulu saida, kar ku farauci dabbobin farauta, wa antum hurum, alhali kuna harami, haramin Makka, ko kuma kuna ɗauke da niyyar aikin haji ko umra. Wa man qatalahu minkum muta'ammida, wanda ya kashe wannan dabba ɗin muta'ammidan da gangan, fajaza'un mithlu ma qatala minan na'am, zai biya kwatankwacin abin da ya kashe daga cikin dabbobin gida. Su ne anna'am, dabbobin gida, su ne rakuma, shanu da tumaki da kuma awaki. Waɗannan nau'uka guda takwas su ake kiransu al'an'am, dabbobin gida. Saboda Allah ya ce samaniyata azwaj min al-ibli sinain wa min al-baqri sinain. Qul azzakaraini harrama amil unsayaini amma ishtamalat alayhi arhamul unsayain wa min ad-da'ani sinain. In ka gangara sai wa min al-ma'azi sinain. Kenar kaga akwai biyu daga rakuma, rakumi da kuma taguwa. Akwai biyu daga shanu, shanu da saniya, mun samu huɗu. Akwai kuma biyu daga tumaki, akwai tinkiya, akwai kuma rago, mun samu shida. Akwai kuma akuya, akwai bunsuru, mun samu guda guda takwas kenan. Waɗannan su ne ake kiransu al'an'am. Fajaza'un mithlu ma qatala minan na'am, zai biya kwatankwacin abin da ya kashe daga dabbobin gida. A ƙarƙashin wannan ayan an ce wa man qatalahu muta'ammidan, wa man qatalahu minkum, wanda ya kashe shi minkum, daga cikinku, ku suwaye? Addamir a'idun ila alladhina amanu da aka karanta, don ayan ta fara da ya ayyuhal ladhina amanu ne. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum. Kaga shine suna na zahiri da ya bayyana a cikin aya din. Dan haka yuraddul dama'iru ila aqrabil asma. Saboda haka wannan suna na alladhina amanu, su almu'minuna su ne minkum din. Wa man qatalahu minal mu'minina, wanda ya kashe dabban daga cikin mummunai, fajaza'un, to zai biya mislu ma qatala minan na'am, gurgudun abin da ya kashe daga cikin dabbobin gida. Har yanzu mu sake kallon ayan a karo na uku, da aka ce wa man qatalahu minkum, sai aka ce muta'ammidan, da gangan. To idan ba da gangan ba ne mutum ya kashe, shin za a ci? Idan ba da gangan ba ne ya kashe, shin zai biya? A nan malamai sun tattauna. Wasu malamai kamar Imam Ash-Shafi'i, Abu Hanifa, Imam Malik suna ganin cewa amdan au ghairu amd, amidan au ghairu amid, da gangan ya kashe ko ba da gangan ba, to a wannan lokaci din zai biya. Ina fatar mun gane. Amma a zahirin ayan ya ce faman qatalahu minkum muta'ammidan, kaga an yi taqyidi da mai da alqatlul amd, kisa na ganganci kenan. Jama'a muna fahimta? Kisa na ganganci aka yi taqyidi da shi. Kenar idza kana alqatl laysa amd, idan kisan ya kasance ba kisa ba ne na ganganci, to wannan fala jazaa alaihi, babu biya akan shi. Shine mafhumul mukhalafa na aya din. Ina fatar mun gane. Amma wasu malamai suka ce Idan ya kashe da gangan ko ba da gangan ba zai biya. Suka ce mai kiyasan ala katilin nafs, kiyasi akan kashe rai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana a cikin Suratun Nisa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, amma wa man qatala mu'minan khata'a fame fatahriru raqaba, kaga jaza, fatahriru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun ila ahliha illa an yasaddaqu. Kenar a nan kaga akwai ba da gangan yayi kisan ba, amma an sa shi ya biya. To sai suka ce to a nan akwai kiyasi akan wancan aya din, an ce dai muta'ammidan. To kamar ka tambaye suka ce tun me yasa aka ce muta'ammid? Sai suka ce ai an kira ta'ammudu a nan ganganci a ƙarƙashin wannan aya din saboda a nuna maka at-ta'assum, akwai zunubi ga wanda yayi da gangan ne, amma wanda yayi ba da gangan ba babu zunubi a kansa, amma akwai biya a kan shi. Muna tare? Suka ce to idan ka duba a zahirinsa aikin ganganci da wadda ba gangan ba babu wadda ya san shi sai Allah. To kuma mutum ba lallai ba ne mutum ya amintu ya bayar da bayani cikakken abin da yake cikin zuciyarsa. Ana iya ya ɗauki bindigansa ya harbe giwa a cikin harami, a ce masa ya aka yi ka harbe, ya ce wallahi ba giwan nake so in harbe ba, ni ga ina koyan harbi ne kawai sai na ɗinke wannan giwan. Za ka ce masa ya kaga baka sani ba, baka iya ce sadakta ko kadhibta, saboda wannan amrun ne gaibiya, abu ne na cikin zuciyarsa sai Allah kawai ya sani. La ya'lamu sara'ira illa Allah, babu wanda ya sa abin da yake cikin zuciya sai waye? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenar ka fahimci maganan waɗannan maluma guda uku akwai ƙarfi sosai. Shi yasa mazhaban zahiriya sun tafi akan cewa sai wanda ya kisa da gangan kawai, su irin su Dawud bin Ali az-Zahiri, irin su Ibn Hazm al-Andalusi da sauran malamai sun tafi cewa wa man qatalahu muta'ammidan fajaza. Muna tare? Saboda haka akwai biya a kansa idan yayi kisa da gangan, amma idan ba da gangan ba ne fala jaza'a alaihi. Wannan shine zahirul aya a fahimtar magabata waɗanda suke zahiriya. Amma a fahimtar waɗancan malaman guda uku, idan mutum ya yi kisa da gangan ko ba da gangan ba akwai biya a kansa, saboda aikin alkalai ba su san abun da yake ba da gangan ba. Ina fatar mun gane, abu ne wanda yake na sirri tsakanin bawa da mahalicinsa Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu daidai. Fajaza'un mislu ma qatala minan na'am. Mu sake kallon ayan a karo ta huɗu. Da aka ce fajaza'un mislu ma qatala minan na'am, to da aka ce wa man qatalahu minkum muta'ammidan, shin idan mutum yayi farauta ko ya kashe za a ci wannan dabban ko ba za a ci ba? Nan ma malamai sun kara wa juna ilimi. Wasu malamai suna ganin cewa idan mutum yana da harami ya farauci dabba, to wannan dabba ɗin hukuncin mushe ne, ba za a ci ba. Don Allah ya hana a farauci dabba a lokaci da ake cikin harami. In ya farauci wannan dabba ɗin, ya sami dabban ya yanka ko bai yanka ba, wasu malamai suka ce ba za a ci ba. Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi, Abu Idris, yake cewa a'a, idan ya sami dabban da rai sai ya yanka kafin dabbar ya mutu, ya halatta ga wanda ba mai harami ba ya ci wannan dabba ɗin. Jama'a mun fahimta? Sai ya fahimci cewa an haramta cin dabban ne ga mai harami, an haramta cin dabban ne kuwa ga wanda aka farauci abun domin shi.
Mafhum? Kamar yadda hadisi yake cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta mutum ya farauci dabba a lokaci da yake harami, ko a farauto masa, ko ya sa a farauto a gare shi. Muna fahimta? Idan ka sa aka farauto maka, ba za ka ci ba saboda ya haramta gare ka. In mutum ya farauci dabban purposely saboda kai, kai da kake da harami, nan ma ba za ka ci ba. Amma ya farauto wa kansa, shi bayi da harami, bai yi niyya na wato aikin haji ko umura ba, ya farauto wa kansa ne sai ya kawo maka, to wannan babu laifi, za ka ci. Hadisin yana cikin littafin Abu Dawud rahmatullahi alaihi. Wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi farauta sai ya kawo, sai suka ce a'a, ba za su ci ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye su, ya tambaye mafaraucin, shin ka farauto domin kanka ko ka farauto musu? Ya ce don kai na farauta. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fakulu, ku ci. Ina fatar mun gane. Kenar idan ba kai ne ka sa aka farauto maka ba, ya halatta a ci. Wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mislu ma qatala minan na'am yahkumu bihi zawa adilin minkum. Zawa adilin minkum, masu adalci biyu daga cikinku, yahkumu bihi, su ne waɗanda za su hukunta maka gwajar wato dabban da za ka biya. Ina fatar mun gane. Idan ka kashe dabba, in ɓauna ne, in barewa ne, in rakumin dawa ne, ko wace irin nau'in dabba, to sai a kawo gwajar waɗannan mutane fukaha daga cikin wato fukaha, a samu wato malamai masana waɗanda suka san jiya suka san yau, sun san kiman dabba na gida da kiman dabba na dawa. To a wannan lokaci ɗin sai a kawo musu, wane ya kashe barewa, yaya girman barewar yake, girman shi kamar kaza ne. A nuna musu wannan dabba ɗin, sai su ce to za ka biya da ɗan ƙaramin shanu, ko za ka biya da rago, ko za ka biya da akuya. Shine zawa adilin minkum. Zawa ismu tasniya ne, alifu tasniya, zawa adilin minkum. Hadayan balighal ka'aba, wadda za a ba da shi hadaya balighal ka'abati, wadda zai isa zuwa ɗakin Ka'aba, mana zai isa zuwa garin Makka. Au kafaratun, in ko mutum bayi da damar abin da zai biya, au kafaratun, ko yayi kafara ta'amu masakin, ya ciyar da miskinai, ya ciyar da miskinai. Kowane miskini zai ciyar da shi muddu na abinci. Ina fatar mun gane. Gwargwadon miskinan, gwargwadon abin da ya kashe, za a dubi abin da ya kashe sai a kimanta to kamar adadin miskinai nawa ya kamata ya ciyar. Ina fatar mun gane. In an yi converting na kuɗin abun zuwa sayan abinci da zai bayar, to kamar muddu nawa zai fita a kuɗin abin da ya kashe. Kowane miskini ɗaya za a bashi mudu ɗaya. Au adulu zalika siyam, ko kuma abinda zai yi daidai da wannan siyama, zai yi azumi guda ɗaya a madadin muddun nabi guda ɗaya. Jama'a muna fahimta? Au adulu zalika, ko abinda zai yi daidai da wannan ciyarwa ɗin, siyama, kowane abincin miskini guda ɗaya zai bayar, zai yi azumin wuni ɗaya kenan a madadin. Mun fahimci wannan? Liyazuka wa bala amrihi, don ya ɗanɗana wa bala amrihi, nauyin abinda ya aikata mummuna da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta masa. Afallahu amma salaf, Allah ya yafi abin da ya gabata kafin nar a shar'anta wannan hukuncin. In dama ka taɓa yin wannan mummunar aika-aika, ka farauci wani dabba, afallahu amma salaf, Allah ya yafi abin da ka yi a baya, Allah ya fi mana. Wa man ada, amma wanda ya koma ya ci gaba da aikata Ya ci gaba da yin farauta bayan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haramta masa, bayan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana shi, fayantakimullahu min, to lallai Allah zai gana masa azaba, zai masa ukuba. Ukuba ɗin fayantakimallahu ko fayantakimullahu minhu, Allah zai masa ukuba. Malamai sai suka ce, to wace ukubar? Shin ukubatan ukhra fil akhirah, wata ukuba ta daban banda wannan abin da aka ambata na punishment na ya ciyar, ya biya, fajaza'un mislu ma qatala minan na'am, aw kafaratu it'amu masakin, aw adlu dhalika siyama. Kaga an ambaci wani punishment a nan, an ambaci ukuba a nan. To shin ukuban da za a yi a nan wani special ukuba saɓanin wancan? Malamai mafiya yawa, malamai almufassiru rahmatullahi alaihim, sun tafi akan cewa aw adlu, abin da ake nufin fayantakimullahu minhu, ai Allah zai masa ukuba da ɗayar waɗancan ababe guda huɗu da uku da ya ambata. Shine ukubansa na farko, Allah zai sa shi ya biya abun da ya kashe, kaga ukuba ne. Koko idan ba zai iya biya ba, ya ciyar da miskinai adadin abun da wato ya kashe. In ba zai iya ba, shine ya yi azumi adadin miskinai da zai ciyar. Kaga shi ukuba ne, annikma ne. Ina fatar mun gane. Saboda haka al'intikam ne, ukuba ne, Allah ya ukubantar da shi da wannan. Wasu malamai suka ce a'a, banda wannan ɗin ma, idan ya ji cewa a zuciyarsa cewa abin da aka ɗaura masa na shari'a kamar cewa ba a yi masa daidai ba, fayantakillahu fil akhirati bi uqubatin ukhra ghayra hadhihi al uqubat, Allah zai masa uquba ta daban a lahira banda waɗannan ukun da aka ambata a baya. Jama'a, mun gane? Abu guda ya rage a ayar da aka ce ya ciyar, fajaza'un mislu ma qatala minan na'am, ya ciyar, ya biya kwatankwacin abun da ya kashe. Sai aka kawo au at-takhiriya, aka ce au kaffaratu it'amu masakin, aka sake ce au adlu zalika siyama. To au ɗin nan litakhyir ne ko wato littartib? Wasu malamai suka ce an bayar da shi ne takhyiran, an ba da shi zaɓi ne. Idan mutum ya riga da ya yi offending, ya riga da ya yi saɓo, ya aikata laifi, to sai a ce masa ukubanka ɗayan uku ne: za ka biya kwatankwacin wannan dabban da ka kashe, kana da kuɗin ko babu, in ya kasance littartib kenan. Jama'a, muna ganewa? In ya ce bayi da kuɗi, sai a ce to kana da abinci a gidanka wanda za ka eba ka biya ka ciyar da miskinai gurgudun buhu kaza, a kimanta buhun da wato kuɗin wannan dabban da ya kashe. In ya ce babu, sai a ce to za ka yi azumi. Muna fahimta ko? A nan fa ido ya ce babu fa, mun yi bayanin a mako da ya gabata. In ya ce nan ma ba yana da olsa, ba zai iya yin azumi ba, sai a ɗauke shi a je wajen likitoci, likitoci su gwada shi, su auna, su tabbatar da cewa lallai olsa ya riga da ya kanjame shi, a wannan lokacin ba zai iya yi ba. To saboda haka sai a ce lallai likitoci su ne ahalu zikiri a nan, sun ba da fatawar cewa wane ba zai iya yin azumin ba, kuma bayi da dukiya da zai biya, kuma bayi da kuɗi da zai ciyar da miskinai, kuma ba zai iya yin azumi ba tare da fatawar likitoci. To sai a tafi zuwa ga mas'ala ta ƙarshe, shine me? La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Amma kafin a je zuwa ga wannan mas'alar, wasu malamai suka ce sai a dubi baitul malin musulmai, akwai dukiya. In akwai dukiya, sai amirul mu'minin ko shugaban musulmai na lokacin sai ya ce to ga kuɗin, ka je ka biya wannan kafara da yake kanka. Sai je biya. Ina fatar mun gane.
Idan ko aka bashi, sai ya kalli maɗuɗan kuɗaɗe a hannunsa, a nan ko sai ya ce, wallahi shugaba, ai duk cikin anguwan nan ko duk wannan garin babu gidan da ya kai gida na talauci. To sai ya tafi zuwa matsala ta shida, shine sai amir ɗin sai ya ce, to ka je ka ci da iyalanka, shi ma kafara ne. Dalili akan wannan hadisin Bukhari a babin azumi, wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, halakt ya Rasulallah, na halaka. Annabi ya ce masa, ma ahlakak, me ya halakar da kai? Ya ce, waqa'tu alamra'ati fi nahari Ramadan, na auka wa matata ina cikin yinin Ramadana. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, za ka yi azumi shaharaini mutatabi'ain, za ka yi azumi watanni 2 a jere. Ya ce, to ya Rasulallah, a cikin 30 da fa aka farlanta mini ɗaya na gagara cikawa, shi yasa na auka wa matata, in kuma ka jera mini watanni 2 na gagara, gaskiya ba zan iya ba. Annabi ya ce, to kana da baiwa da za ka ‘yanta? Ya ce, ba ni da. Kana da abin da za ka ciyar da gidaje miskinai 60? Ya ce, ba ni da shi ya Rasulallah. Annabi ya ce, zauna. Ya zauna a kusa da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai aka kawo sadaka na dabino a cikin masak, a cikin kwando. Saboda haka Annabi sai ya ce, khuz haza wa tasaddaq bihi alal masakin, ɗauki wannan ka je ka ba da shi sadaka ga miskinai. Sai ce, wallahi ya Rasulallah, ma baina labataiha afqara baitin min baiti, wallahi tsakanin duwatsun Madina da Makka ban san akwai wani gida da ya fi talauci sama da gidana ba. Fatabassama Rasulullah, manzon Allah sai ya murmushi, hatta badat nawajizahu, har sai da hakoransa suka bayyana. Fakala it'amhu ala ahlik, ka je ka ciyar da shi akan mutan gidanka. Sai ya ɗauka ya tafi da shi ya je ya ciyar da iyalansa. Jama'a mun fahimta? Saboda haka addinin Musulunci addini ne mai sauƙi. Shi yasa Annabi ya ce, inna ad-dina yusrun walan yushadda ad-dinu ahad illa ghalaba. Addini abu ne mai sauƙi, babu wanda zai sananta addini face addinin ya rinjaye shi. Aw adlu dhalika siyaman liyadhuka wabala amri, afa Allahu amma salaf, wa man ada fayantakimu Allahu min, wallahu azizun zuntikam. Wallahu azizun, lallai Allah buwayayyen sarki ne, babu abun da yake gagaransa, zuntikam, ma'abocin ukuba ne ga wanda ya saba masa. Allah ta'ala ya gafarta mana. Sai Allah ya ce, uhilla lakum saidul barri.
أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, uhilla lakum, an halasta muku ya ku mutane. Dan a nan uhilla fi'ili ne madi mabni liman la yusamma fa'ilu. Uhilla lakum, an halasta muku. Manil mutahallil, waye mai halastawa? Allah. Yani ahallallahu lakum, Allah ya halasta muku. To sai ya rage wani sunan ne zaka kaddara a gaba. A nan kuwa ba za ka ce ayyuhal mu'minuna ba. Jama'a muna fahimta? Uhilla lakum ayyuhan nas, haka zai kasance. Jama'a muna ganewa? Saboda a nan annasu a ammu min alladhina amanu. Ina fatar mun gane. Wal mu'minuna hum akhassu minan nas, ko ba haka ba ne? Saboda haka sai ya zame uhilla lakum ayyuhan nas, an halasta muku ya ku mutane.
Tambaya zai iya zuwa, za a iya tambayar ka, to in ka ce uhilla lakum ya ayyuhal ladhina amanu, sai a koma zuwa wata mas'ala ta usul wadda malamai suke ce al-aslu fil ashiya al-ibaha. Asalin al'amura gaba ɗaya, duk abun da kaga a duniya, Allah ya yi shi ne halal domin mutane. To kuma idan ya zame halal ne, kaga wannan kamar ana fitar da wasu ababe ne da dama muna zaton shi zai zo a tunani na da naka a matsayin abun haramun ne. To sai Allah ya bayyana mana halascin wannan abun. Mafhum? Na biyu, dalili da ya sa za a kaddara annas ba za a kaddara allazina amanu ba. Idan muka ce allazina amanu a nan, zai iya zamewa sai musulmai kawai, sai ya zama khitabun lillazina amanu ne kawai, ana magana da mummunai da musulmai ne kawai. A'a, wal qur'anu yukhatibun nasa, Qur'an asalinsa yana magana ne da kowa a duniya, ba wai yana magana da musulmai ne kawai ba. In Allah ta'ala ya ce wa aqimus salata wa atuz zaka, baya nufin cewa musulmai kadai Allah yake magana da su. Allah yana magana da kowa a duniya, matuƙar kai mutum ne ko aljani. Allah ya ce wa aqimus salata, to ku mutane da aljaninku da mutanenku, aqimus salata, ku sai da sallah. Jama'a muna ganewa? Me dalili? Saboda aya da take cikin sura ta 50, suratu Zariyat, a sura aya ta 52 a cikin suratu Zariyat, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Duk wanda kaga ya zo duniya, an halicce shi don bautar Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Jama'a muna ganewa? To bautar nan da Allah ya halicce mu, idan ka zo duniya, a nan duniyar ne mutum yake iya canzawa ya rikida saboda gudunmuwar iyayensa. Hadisin Abu Huraira wadda Imamu Muslim ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu maulud yuladu alal fitra, dukkan wani abin haihuwa ana haifansa ne alal fitra, a bisa tsari na addinin musulunci, fitratullahi allati fatara nasa alaiha. Saboda haka fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Iyayensa ne, babansa da mamarsa, suke maida shi ba Yahudi, ko su maida shi Kirista, ko su maida shi ba maguje. Amma kowaye idan ya zo duniya yana zuwa a matsayin musulmi ne. Don haka alkhitabu fil Qur'ani lil jami', magana da Qur'ani yake ga gaba ɗayar al'umma ne, ba wai ga wasu takaitattun mutane ba ne. Don haka idan aka ce ya uhilla lakum a nan, ana magana ne ga dukkan mutane, da musulmanmu da waɗanda ba musulmanmu ba. Saboda idan ka ce ga waɗanda ba musulmai ba, a gobe kiyama Allah zai tambayi waɗanda ba musulmai ba, shin manzo bai zo muku ba? Za su ce kad ja'ana nadhirun fakazzabna. Kaga takzibur rasul shi ya sababta musu suka zamanto kafirai. Fakazzabna wa kulna ma nazzala Allahu min shay. Saboda haka uhilla lakum saidul bahar, an halasta muku dabbobi da kuka farauce su a cikin tekuna. An halasta muku dabbobin da kuka farauce su, saidul bahari, dabbobin teku, an halasta muku ku ci, ku mutane, ba waɗanda kuke cikin harami ba. Ina fatar mun gane. A nan ayar ko sai ta nuna cewa a'a, an halasta muku ne gaba ɗayanku, uhilla lakum saidul bahari wa ta'amuhu, an halasta muku kuma ta'amuhu, abincin wato da ya fito muku daga cikin kogi. To sai malamai suka yi tambaya, menene saidul bahar? Saidul bahar shine wato dawab, dabbobi, dawabul ma, dabbobin ruwa, su ne aquatics animal kenan.
Dabbobin ruwa waɗanda ba su iya rayuwa sai a cikin ruwa ɗin, su ne dawabul ma. To dabbobin ruwa idan kuka farauce su halal ne, saboda hadisin Abu Hurairata radiyallahu ta'ala an, wadda Imamu Malik bin Anas ya rawaito shi. Imamu Malik bin Anas daga Wahab bin Kaisan ya rawaito daga Abu Hurairata radiyallahu ta'ala an, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wani mutum ya zo ya same shi, ya ce masa: "Inna narkubul bahara wa nahmil ma'ana qalil min alma." Muna hawan kogi, muna wato yin su a cikin kogi, muna ebar ruwa da za mu sha kaɗan daga cikin salka wadda za mu sha. In tawadda'na bihi atisna, idan muka yi alwala da wannan ruwa ɗin wadda muka eba don sha, to za mu ji ishi. Sa'annar ba mu sani ba ya za mu yi, afana tawadda'u bima'il bahar, za mu iya yin alwala da ruwan teku? Saboda ruwa ne na gishiri, ruwa ne kuma jirkitacce da tabo. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa: "Huwa tahurun ma'uhu alhillu maitatuhu." Annabi ya ce ruwan teku ruwa ne mai sarki, za ka iya alwala da shi. Alhillu maitatuhu, dabbobi da ba su rayuwa sai a cikin ruwa, su ma idan kuka farauce su ya halatta ku ci, kuna wato harami ko ba ku da harami. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka wa ta'amuhu, sai ko ta'amul bahar. Idan aka ce ta'amul bahar, ana nufin dabba da ya mutu a cikin ruwa, sai ruwan ya fansamo shi zuwa gabar teku, shine ta'amuhu. Kamar yadda Abdullahi bin Abbas da Ata bin Rabah almajirinsa da wasu tabi'ai rahmatullahi alaihim da Ibnul Musayyab, wato Sa'id bin Musayyab, suka rawaito, suka ce da'amuhu shine wato abinda ruwa ya fansamo shi zuwa gabar teku, wannan shine ta'amul bahar. Dalili da ya tabbatar da wannan tafsiri shine riwaya na Abu Ubaida Amir bin Jarrah, wadda yake cikin littafin Imamu Muslim rahmatullahi alaihi wa alal jami. Abu Ubaida Amir bin Jarrah yake cewa mun tafi wani tafiya da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aika mu, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura Abu Ubaida shine amirul jaish, shine shugaban wannan rindina na tafiya ɗin. Da suka tafi, sai guzurinsu ya kusan karewa, sai Abu Ubaida sai ya ce su tara waɗannan abin da suka ta yi da shi gaba ɗaya. Sai suka tara shi a guri guda, sai ya kalli abincin ya yi karanci ƙwarai, sai ya kasance yana eba ma kowa gurgudun abin da zai ci a wuni. Sai a nan ma abincin sai ya kusan karewa. Abu Ubaida sai ya kasance a kowane mutum daga cikin mutum 300 da suka tafi, zai ɗauki dabino ɗaya zai ba wa kowa a ra'ayini. To wannan dabinon shine zaka sosa da safe, zaka sosa da rana, shine kuma abincinka na dare. Dabino kwara ɗaya. Aka zo dabinan ma sai suka kare. Da dabinan suka kare, sai ya zamanto kawai suna wuni alalju, ba su da abinci. Abu Ubaida ya ce sai muna tafiya, sai muka zo dab da bakin teku. Fawajadna sahilal bahar, sai muka samu wani babban dabban ruwa ko kifi da kogi ya fansamo da shi. Kogin a kifin ya mutu a cikin ruwa, ruwa ya fansamo shi zuwa gaba. Babban kifi ne sosai. Abu Ubaida ya ce sai muka saya a gwajen, muka yi kwana 15 ko 18 Muna kartan nama a jikin wannan kifin, ba mu ci ko da kwata daga jikin wannan dabban ba, mu 300. Abu Ubaida ya ce sai da na sa, rawin hadisin a wani riwaya ya ce Abu Ubaida shugabanmu ya umurce mu kafaɗan wannan dabban guda da kafaɗa ɗaya, ce mu haɗa shi, kashin kafaɗa ɗin a haɗa, aka samu rakumi da tafi kowane rakumi tsayi a cikin rakumanmu. Abu Ubaida ya ce ku haɗa waɗannan kasusuwa guda biyu a saye. Aka haɗa waɗannan, wannan rakumin ya zo ya wuce a guje, ko kansa bai taɓa wannan kashin ba saboda girmansa. Mutum 15 suke shigan cikin kwalfar idon kifin su kamfato mai wadda za a soya naman da shi. Ka tuna wani irin kifi ne wadda mutum 15 za su shiga cikin idanun, kai ma ka san ba ƙarami ba ne. Ko da yake akwai wani taɓaɓɓe mahaukaci wadda uwa ta yi hasarar haihuwarsa, ya karyata hadisin nan saboda suka ga sahabban manzon Allah. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah, kuma muna addu'a ga gwamnar Kano da ya dakatar da shi a kwana 3 da suka gabata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yawaita mana irin waɗannan shugabanni ɗin. Ya ce wai wannan karya ne, babu irin wannan dabba ɗin. Sai mu ce abun da ido bai gan shi ba, ba lallai ba ne ya ce ya karyata shi. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Yanzu daga cikinmu akwai wanda bai taɓa ganin zaki ba sai dai a gilashi, a television. Haka ne? Don baka taɓa ganin zaki ido da ido ba sai ka ce babu zaki? Haka ne? Mun san hufashu, hufashu jemage ko? Jemage, yadda Allah ya halicci jemage, da rana ba za ka gan shi ba saboda idanunsa baya ganin rana. Amma dimo rana ya fara faɗuwa, minti 30 ko minti ba zai ma kai ba, minti 10 zuwa 13 da faduwar rana, za ka fara ganin jemage yana ƙoƙarin shirye-shiryen fitansa. A lokacin da rana ya ɓace gaba ɗaya, babu hasken rana, a lokacin ne kuwa hasken idon jemage yake kara bunkasa. Dimo dare yana shiga, haka nan kallonsa yana yawaita. Kenan don jemage baya iya gallo da rana sai ya ce karya ne, babu wani abu mai suna rana? Idan ya karyata rana, mutane za su gaskata shi? To duk wanda ya karyata abun da bai sani ba, to babu wanda yake jahili a ɓangaren ilimi irinsa. Sai dai ka ce Allahu alamu, ni ido na bai taɓa kallon shi ba. Ka yi wa kanka kiyamun laili. Scientists waɗanda suka san dabbobin ruwa sun tabbatar da akwai kifaye manya da ake iya, waɗanda suke ɗara wannan da hadisin Abu Ubaida ya ambata. Ina fatar mun gane. Oxford University na America ta tabbatar da bincike, an samu kifi da zai yi girmar wancan kifin da Abu Ubaida ya ambata sau uku. Yana nan cikin rubuce-rubucen da suka yi documenting. Masana dabbobin ruwa suka ce akwai dabban ruwa da zai ɗara wancan sau 12, kuma akwai a cikin ruwa. Kaga kenan yana nuna cewa akwai abin da suka fi ma waɗancan kifin. Ina fatar mun gane. A Georgia an samu likitoci, an samu masana dabbobi kamar Robin, waye yake da suna, ya tabbatar da cewa akwai dabba da ta ɗara wannan dabba ɗin sau 15.
Aubat masanin dabbobin ruwa ne, shi ma ya tabbatar da cewa akwai abin da dabba da zai ɗara wannan sau bakwai ya ce. Ala ayyatu hal dai kaga har yanzu ba a samu wani daga ma masanan dabbobi na duniya wanda suka karyata shi ba. Ta yaya wani baki a cikin kasan Afirka, a Afirka ma a Kano, a inda a wani lungu da baka ma je inda ake yin karatun ba a duniyance, ka zo ka karyata hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama an kai an bashi labari Annabi ya gaskata? Kaga wannan cin mutuncin sahabban Annabi ne. Allah ya samu gane. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ta'amuhu, Allah ya halasta muku abinci da kuka samu daga dabbobin ruwa. Saboda haka a wancan hadisi na Abu Ubaida sai ya taso ya ce sai muka riki wani guziri muna ci a hanya, har sai da muka zo wa Annabi da wani ɓangare na guziri ɗin, muka ba wa Annabi labari. Annabi ya ce akwai abun da ya rage daga ciki? In akwai abun da ya rage ku ba mu, mu ma don mu ɗanɗana abun da Allah ya azurta ku da shi. Wadda wannan yake nuna halascin wannan ɗin. Allah ta'ala ya ce wa ta'amuhu mata'an lakum, dabbobi da ruwa ya fito muku da su a mace, ta'amun lakum, wannan abinci ne, mata'an, wato mata'an lakum abinci ne a gare ku kuma kayan jin daɗi. Walis sayyara, da kuma sayyara. Kalman sayyara malaman tafsiri sun ambace shi da cewa as-sayyara su ne waɗanda suke alhadiruna bisahilil bahar, ko alhadiruna waɗanda suke halarci a gaban teku. Wasu malamai suka ce a'a, sayyara ana nufin wato almusafirun, waɗanda suke matafiya. Wannan ko shine zai fi dacewa da fassarar hadisin Abu Ubaida alaihi ridwanullahi ajma'in. Saboda haka walis sayyara da ma matafiya, matafiya su ma an halasta musu dabbobi da suke mace, dabbobin ruwa, su ma su ci waɗannan dabbobi ɗin. Wa hurrima alaikum saidul barri, amma an haramta muku cin dabbobi da kuka farauce su a kan sandauri, dabbobin kan sandauri, ma dumtum huruma, matuƙar kuna ɗauke da harami na aikin haji ko umra. Wattakullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa, allazi ilaihi tuhsharun, wadda gare shi ne za a tara ku bayan kun mutu. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon kiyaye dokokinsa. Za mu saya akan wannan aya insha Allahu ta'ala. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu ɗaura daga inda muka saya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Muna sanar da ɗalibai, idan Allah ya kai mu ranan 13 ko 14 ga wannan wata, muna tsammanin za mu yi manyan baki daga maluma abokanan tafiya, malumanmu waɗanda suna yankin Borno, insha Allahu ta'ala. Daga cikinsu Malam Sheikh Malam Abubakar Mustapha, insha Allahu ta'ala zai shiga tawaga ɗin. Kuma muna tsammani daga cikin waɗanda za su zo daga cikin manya-manyan baki ɗin akwai darekta na Hizba na jihar Borno State, akwai darekta na Hizba na Gombe State. To ba mu sani ba in akwai wani darektan da zai biyo su, watakila zai shigo ciki. To akwai dai manyan malamai da za su zo mana ziyara insha Allahu ta'ala, wadda dama yana daga cikin tsarin Majalisu Ta'awun. In Allah ya yarda mun sa a shekaran nan za mu ringa gayyatar maluma daga nesa, maluma da muka saba jin sunayensu insha Allahu ta'ala. To wannan tawaga ne na sukutum da guda da za su zo.
Saboda Hisban Adamawa, insha Allahu ta'ala. Kuma ina sanar da mu, insha Allahu ta'ala, Majalisu Ta'awun da Hisba za su kasance abu guda ne yanzu, saboda Hisban shine Majalisu Ta'awun ita ce ta sababta samo Hisba ɗin. To amma Hisba kuma sai ya zamanto dama Majalisu Ta'awun muna ce Lidda'awati wal Irshad Mubi, garin Mubi ko? To Hisba kuma ta zamanto Adamawa State. To ya kuke gani? Hisban ta yi faɗi sosai, tunda Adamawa State ne, 21 local government ne. Mubi kuma kaga local government guda biyu ne. To saboda haka insha Allahu ta'ala, aiki dai ba a fasa ba, kuma muna kai in Allah Tabaraka wa ta'ala ya yadda. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya dafa mana. Kamar yadda headquarter masallacin nan ne headquarter, in dai mun kaura kuma a nan, to mu koya ko za ka bar mu kaura ne? Ina son gida an gafahi fa. Zan ringa zuwa hamsu salawat ana sai ka ce ibada. A ba a taba da annabi ya bar garin Makka, kullum yana zuwa Makka ya je ya yi sallah sau biyar ne? Wannan tawili ne. Ala ayyatu hal dai, insha Allah ta'ala muna da ofis da yanzu za a fara a nan. Wannan bujumin saurayin ya ba mu ofishi a nan insha Allah ta'ala, wadda dama ya kama saboda gudanar da al'amuran yau da gobensa, kasuwanci, tunda mun san ɗan kasuwa ne. So ya ba mu a madadin bukatunsa, ya ce ya hakura da bukatunsa a yi ofishin addini ɗin a nan. To insha Allahu ta'ala, wannan gurin muna bukatar abubuwa da yawa wadda ba ma bukatar kuɗinka yanzu, ruwa-ruwan kuɗinka. Akwai inda za mu bukaci kuɗi a lokaci da muka fara aikin kuɗi. Saman wannan masallaci kuna ganin project yana gudana, wadda a cikin kwanaki 3 ne ko 4 ina ji aka yi wannan gini na sama, wadda a labari da ka ba mutane ba su da yawa, mutum biyu ne ko uku suka ba da gudunmawa. Shi Alhaji Ibrahim ɗin da wani bujimin saurayi ya ba da blocks kusan 2,000, shi kaɗai fa ya yi babakere, ya yi handamization akan ladan gaba ɗaya. So kwanakin baya da aka ba mu labari ɗin, shine na ce to ai ba za a bar mutanen anguwa a sha ladan nan sidan mutum ɗaya biyu su kwashi ladan nan, wallahi ba mu yi wa kawukan mu adalci ba. Haka ne? Don ni na ga inda coci ake gina coci, da na gani ana gina coci, wallahi yaro har mai shekara 8 ana kai concrete a wannan cement sama, ana eban siminti da fa duwatsu a ciki ana kaiwa sama. Wallahi har yaro mai shekara 8 an aza masa kwano yana dakon siminti yana haurawa sama don a je a gina inda za a ce Allah uku ne. Mace mai ciki tana hawar da siminti sama. Kuma abun mamaki, ba yi staircase na gwajen ba fa, da katako ake haurawa tap tap ake kai gwajen. To wallahi saboda mamakin da na sha, tafiya na nake ba alaka na da zuwa kallon cocin, amma da na kalli yadda suka yi hidima, mutane sun fi 100 da wani abu suka fito suna yin wannan aikin. Wallahi sai da na faka mota a gefen na yi tagumi ina kallon yadda ake aikin coci. Saboda haka yana da kyau mu saya mu bayar da gudunmawa na musamman, mu ba da gudunmawa na musamman a wannan aiki da za a yi. Don kun san ba gina katanga ba ne inda gini yake, inda ake jin jiki a gini shine wajen rufi. To wannan roof ɗin muna bukatan kuma a saman Shiri da muka yi shine akwai classes guda uku, duk wanda ya haura sama ya gani. Akwai class guda uku da za mu yi tahfiz na yaranmu, wadda akwai tahfiz a nan, akwai kuma makarantar mata, standard makarantar mata da za a buɗe, wadda duk anguwan nan mun bincika a ariyar Nasarawa haka babu inda makarantar mata yake irin tsarin da za a kawo ɗin. Don muna tunani idan har Allah ya lamince, mata za a koyar da su first aid ne, abin da ya shafi ba da gudunmawa ta gaggawa, kamar irin gynis, abin da ya shafi gynecologist, me ingozoma ko karɓan haihuwa, kamar karɓan haihuwa. Wani lokaci ɗin sai ka ga mace dole ne kawai sai dai ta je asibiti. To muna ta faɗan ya za a yi a gyara, a gyara. In ba mu ɗin ne muka tashi muka bayar da wannan gudunmawan ba, babu yadda za a yi a samu wannan abin da muke kukan ya samu da sauƙi. A cikin wannan anguwa mun kai kusan mutum 3,000 da wani abu. Ya kamata a ce idan matarmu za ta haifu, mu musulmai, a ce ta iya ta sauka a gida, makwabciyarta kawai za ta iya karɓan kome da kome. Gobe dai sai dai a je asibiti da safe don a karɓi birth certificate ɗin yaro kawai, ko kuma a je a yi wa yaro titi. Ina fatar mun gane. Ko wato ko a je a gwada nauyin yaro ɗin da makamancinsu. Amma irin waɗannan maino-maino ababe, karɓan haihuwa da makamancinsa, ya kamata a ce mun wuce wannan guri ɗin. Kullum sai mu ce wani gardi ne fa zai karɓi mata na haihuwa a asibiti. To kai ne gardin da ka gagara ba da gudunmawa aiwa addininka. Ina fatar mun gane. So muna buƙatar mu shirya tsari da za a koyar da mata idan rauni ya sami yaro ɗan ƙarami, in kana da first aid box a gidanka, to matarka ta isa ta yi wa yaronka tirtin, ta ɗauko hydrogen, ta ɗauko ababen wankewa, ta wanke wa yaro ciwo, ta samai gauze ko kuma ta samai cotton wool, ta yi masa gyara da yadda ya kamata. Wannan gudunmawa na gaggawan za a iya bayarwa. Abunda ba za a iya, ba zai yiwu ba a gida, to in dai aka je ƙananan kemis ɗin ma ba zai yiwu ba kawai. Tsarin da muke so mu kawo kenan. Sanar da karatun addini, don kun ji na yi shiru kan karatun addini, shine kan gaba. Kuma ɓangaren hadisai da abin da ya shafi fikihu da lugha, insha Allah ta'ala, da akida za a karantar da su insha Allah ta'ala. Wannan shine maksad namu. Akwai classes guda uku, akwai kuma office guda biyu a saman, sanar akwai kuma hall a saman da muka zana, wadda hall ɗin dukkan wani Islamic programs da za a yi na anguwan nan za a iya yi a saman nan insha Allahu ta'ala. Matukar ba mutum 1000 ake buƙata ba. Idan ya kai mutum 1000 ne, watakila abun ba zai ɗauka ba, amma daga mutum 300 zuwa kasa, to insha Allahu ta'ala wannan hall ɗin za ta ɗauka. Wannan shine tsarinmu. Hall ɗin za ta zame multipurpose hall ne. In za mu yi karatu, muhadara da za a yi, in za a yi seminar ko makamancin haka, muna da hall, ba sai mun je mun nemi aron hall ba. Wannan shine. Idan kuma misali yarka, kanwanka ko makamancin haka za ta yi walima, to muna da hall a sama. Masallaci za ta iya deciding ta bayar kyauta, ko kuma tunda kaya ne da za a saya, za a kunna janareta da makamancin haka, ta bayar da haya saboda masallaci ta samu income. Haka ne ba? To saboda haka wannan dai muna da wannan shine target namu. Kuma muna tunani insha Allah ta'ala za a yi launching na rufe wannan saman masallacin, wadda ba ma son kowa ya yi missing na wannan launching din. Za mu yi launching either ya zame 21 ga wannan wata ɗin, ko kuma ko abun da yake a yanzu proposal, wannan proposed date, date da aka yi proposing ne kawai, amma muna tsammani ya zame 21 ga wannan watan insha Allahu ta'ala Zai falling ranar Sunday ne. Mun zaɓi ranar Sunday saboda ma'aikatar gwamnati. Duk wanda bai samu gayyata muka bashi invitation letter ba, to yanzu na gayyaci kowa da kowa. Kuma muna bara lokaci da za mu tura posting, za mu yi posting a shafin wannan masallaci din, don akwai shafi na Masjid Darul Hadis, za ku ga ana tura karatuttuka ta wannan shafi din. To ta wannan, don Allah duka wanda yake mu'amala da social media, abin da ya shafi WhatsApp ko Facebook, idan Facebook ne, in aka tura ta Facebook, to ka yi ƙoƙari don Allah ka yi sharing saboda saƙon ya isa inda ake buƙata. Dukkan mutane da suke kwaryar garin Mubi muna gayyatan su har ma da kewaye insha Allah ta'ala. Kafin nan waɗannan malaman kuma za su zo on 13 ko 14, muna nufin sati mai next week kenan insha Allah ta'ala. Wannan shine abin da ya saukaka gare mu a yau. Kuma akwai wasu 'yan uwa baki da suka ziyarto ni daga ɓangaren Gombe. Malam Sadiq, bismillah. Duk inda aka gan shi ɗalibi ne ɗan uwanmu insha Allah ta'ala. Akwai tare da abokanansa suka taho, so su ne abokananmu na Gombe. Kun kalle shi matashi ne kuma. So insha Allah ta'ala wannan yana daga cikin abokanai na, manya-manyan abokanai na, yana karatu yanzu haka a Federal Polytechnic Mubi. So muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya makaratunsu da namu albarka. Ni kuma ina da jarabawa a gabana a wannan wata ɗin ko a wata mai kamawa insha Allah ta'ala zan rubuta national exam wadda za mu tafi garin Lagos ko Kano insha Allah ta'ala rubutun wannan jarabawa ɗin. Ina baran addu'a a wajen dukkanin 'yan uwana musulmai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu nasara abin da muke karantawa, ya amfani musulunci da musulmai. Kana da abin da zaka ce? Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana musulmai, ina godiya ta musamman ga Allah da ya nuna min wannan ranar. Gaskiya a ranakun duniya wannan ranar ta musamman ce a wurina, wanda ina kamar na yi asarar Juma'a da dama da ban zo na da wannan lecture haka ba. Dan gaskiya I'm very surprised. Gaskiya I never think something similar can happen, especially this time around. Ku yi haƙuri, ni ma ɗalibi ne. Na yi forcing kaina ne ina son in koyi karatu da rubutu da Turanci saboda addini na, amma ba don wani manufa daban ba. Na ji abubuwa da dama, hidindimu da 'yan uwa musulmai suke yi. Allah ba da dama da kuma izza da kuma ɗaukaka addinin musulunci da kuma wannan masallaci da ɗaukaka gaba ɗaya duniyan a san da mu. Ina kuma addu'a daga malam, Allah ya kare shi ya ba shi sa'a a national exam da zai yi. Mu ma baki ɗaya Allah ya ba mu sa'a ya kuma sa yaran mu yi koyi da irin ɗabi'un malam da kuma sahabbai Sayyidina Abubakar As-Siddiqul Akbar da sauransu. Ina kuma ƙara godiya ga al'umman wannan anguwa. Allah ya albarkace ku, ya albarkaci zuri'anku da zuri'an zuri'anku gabaki ɗaya. Addu'a da ake nema da kuma taimako na buɗe masallaci da lecture waye-waye da sauransu su hall, ni ma zan ba da nawa gudumawan. Malam, inda dama ni ma lokacin da za a yi lecture a kira ni, yake ina da ɗan experience kaɗan abin da na je na koya a makaranta. Dama na koya ne don in taimaki musulmai yan uwana da kuma talakawa yan uwana. Addu'a na kuma duk abin da Allah zai bani, matuƙar zan takura wani talaka, don mai kuɗi baya a cikin budget ɗina, talaka to ba na son Allah ya bani shi. Eh, gaskiya, don ni ina yin komai ne don addini na. So aka tashi akwai experience na kaɗan, ni ma dai da yake na ɗan san abu kaɗan ta ɓangaren doctor, I can give more experience. Ƙalilan ma tashkurun. Abin da na samu mai yiwuwa wani bai sani ba. Eh, ba lalle ne dama a ce na fi kowa ba ko kuma wani ya fi ni ba. So a yi haƙuri, surutu na ya yawa, haka nake. Eh.
Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. Malam Abubakar Sadiq kenan daga garin Gombe insha Allah ta'ala, daga garin Gombi, Gombi ba Gombe ba. Wannan sirkina ne, wannan ta ɓangaren tunda iyali na 'yar Gombi ne.
Shi yasa muka haɗa abokantaka da shi. Allah sa mu dace. Barakallahu fikum wa jazaitum khairan. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.